Sahabban manzon Allah haƙuri. In ba a manta bara, irin abin da ya faru a yaƙin Badar, suka sha wahala, matsananciyar wahalar da ba taɓa shan irin ta ba. Wannan ta manzon Allah a masa raunuka kala-kala, fuskarsa da kansa, wajen rauni kusan sama da 30 a jikinsa a yaƙin Uhudu. Kuma an kashe sahabbai kusan mutum 70 da dai abubuwa dai marasa daɗi, hankalin sahabbai ya tashi. To shine Allah ke nuna musu, ai ba zai a ce yaƙi yau ka je kai nasara, gobe ka je ka kuma nasara ba. Sai ya zama kullum aka ce a fito, kowa ma fitowa zai. To sai Allah ya ce a yawmun lana wa yawmun lakum, yau mu je mu nasara, gobe kuma nasara tana, kaga dai ba tabbaci kenan. Sai ya zama na yaƙi sai masu tsoron Allah su ne kawai za su fita. Kuma sai Allah ke tuna musu da Badar, ai ba ce laqad sadaqakum wallahi fi mawadina kasiratin, nan sai ya ce wa antum azilla, kuna ƴan kaɗan, amma sai ya tuna masa nasaru can kuma abin da zai faru wajen shekaru nan gaba. Fi mawadina kasiratin wa yawma Hunaini idza ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Sai tuna masa kuma lokacin yaƙin gazwatul Hunaini, nan sun fito yaƙin Badar su 313, su kuma can yaƙin Hunaini sun fita saboda mutum 10,000. An ce mutum 10,000 da manzon Allah ya zo da su a fatahu Makka, ya kuma sa mutum 2,000 a garin Madina. Makka suka su sama da mutum 12,000. To su ne su sabon manzon Allah suke mace yau ai lan dogole bale yamma min killa, in dai dan ƙarancin adadi ne, to yau ba wanda zai nasara da mu, yau mu ma muna da yawa. Sai suka bar Allah, suka kuma suka dogara da yawansu, ya kasance kuma ka zo aka samu rahin nasara, duk sai da suka watsi a guje illa qalila daga cikin su. To shine Allah yake tuna masa, ai in waɗannan mutanen sun nasara da ku a wannan karan, sun kashe mutum 70 jarumai a cikin sabon manzon Allah, har da baffan annabi sayyidina Hamza radiyallahu anhu. To sai Allah ya komar da su baya, yake cewa laqad nasarakum Allah bi Badar, ai hakika Allah ya ce mun taimake ku a yaƙin Badar, wa antum azilla, alhali kuna ƴan kaɗan, sai kuka dogara da Allah, kuka yi dogaro ga Allah da nufin Allah ya taimake ku. Domin dogaro da sai ku zo da yawan kuma ba nasara a ciki. In ba manta bakin Dalutu ai ce qala allazina yabunnuna annahum mulaqullahi kam min fi'atin qalilatin galbat fi'atan kasiratan bi iznillah wala ma sabirin wala ma barazu li Jaluta wa junudi qalu rabbana afrij alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Sai ce fa hazamuhum bi idnillahi wa qatala Dawudu Jaluta. To wannan lokacin kaga su ma duka an ce su ma ba su fi 313 ba, su ma'ana sahabban Daluta, amma suka waɗancan runduna ta dubbai na kafirai, dan me? Dan dogaro da Allah. Sun ce wasa bit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. To nan ma sai Allah ki tuna musu, ai Allah ya taimake ku a baya a yaƙin Badar, wa antum azilla, kuna ku yan kaɗan, ba ku da yawa, kuma Allah ya ba ku nasara. To Allah yana tuna muku wannan ko kwa godewa ni'imar Allah madaukakin sarki da ibaku. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. In dai kun gode, Allah ya ce wallahi sai na dada muku. Kuma yaki aka ce kamar inda na faɗa a baya, ce kawai da an fita an san nasara ne, ta ba wani tsoro kenan ko in mun fita kawai mun san za mu yi nasara. To amma Badar an zo an yi gagarumin nasara, saboda Allah madaukakin sarki ya ba su dama, ya kama musu dokoki kuma sun bi, ba su kare doka ba, suka je suka yi nasara cikin kankanin lokaci. Amma yanzu kuma sun je da yawan, ba yawan, sun kai su 700, sun tunkari mutum 3,000. To amma dokokin da aka ba su ba su bi ba, sai aka samu akasi, ba a yi nasara ba. To kuma sai rai ya ɓaci, hankali tashi, aka samu karaya. To shi na komar da su baya. Duk mutum ana so abin da zaka ka dinga tuna baya, ba kullum idan kana gaba ba. In kai gaba sai ka tuna kuma baya mai ce ta faru. In baka kallon na baya, to ba za ka gode wa Allah ba, ko ni'ima ce Allah ya baka. Kana kallon na baya da kai, in kana cikin kunci sai ka kila wani can a bayan ka ya fika wannan kuncin da kake ciki. To sai ka wa Allah godiya bisa ni'imar Allah, amma in baka wage to ba godiya. To shine Allah ke komar da su baya su wai ga su ga me ya faru a baya. Shi ce ai lokacin ma ba ku da ku 313 kuka tunkar mutum 1000 kuma kuka yi nasara. Taimakon waye wannan dan Allah? Taimakon Allah. To shi na yi Allah ke kamar ku tuna wannan sai ku yi wa Allah godiya. Ai ma kana Allah la dhirral mu'minina ala ma antum alayhi hatta mizal kabisa min at-tayyib wa ma kana lahu lidilakum ala al-ghaibi. Duk abin da kuke Allah ba zai ƙyale ba, sai ya sa abin rariya ya tankade.
Masu kyau da marasa kyau. Sannan me nasara ta samu? A zaɓi na iba a watsar da tsaki, ma'ana samu gari mai laushi a watsa kuma da tsaki wanda ke bargurburi mara kyau. Allah ya samu dace. To fattakullah, ku gode Allah, la'allakum tashkuruna ni'amahu, ko ka gode ni'imar da Allah ya muku, sannan Allah ya kuma ƙaro muku taimakon sa. Gaba.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
To sai Allah ke ga su sahabban manzon Allah, idan na barkum li nasarikum wa laqad nasarakum wala bi badanin ɗin nan. To idh kenan tana koma zuwa wa laqad nasarakum wala bi badanin, ayat da muka karanta. Idh taqulu lil mu'minina, Allah yake ce da manzon Allah, ka tuna lokacin da kake cewa da mu'minai, mana kake musu alƙawari, mana ta daminan, mana dan su ƙara samun nutsuwa. Alan ya kafiya kuma an yumiddakum rabbukum bi salasati alafi min al malaikati, sai ce Munzali. Yanzu bai ishe ku ba ku sahaban manzon Allah, an yumiddakum rabbukum, Allah ya ƙara ƙarfafa ku ya taimake ku bi salasati alafi min al malaikati Munzali, ya sauko muku da malaiku 3000 su yaƙi a tare da ku. Su sun fita su ɗari nawa? Ɗari mutum 100 ne suka fita yaƙin Uhudu ba da mun faɗa ko? Su 1000 sabon manzan Allah. Aka samu akasin shugaban munafikai Abdullahi bin Ubayy, ina da mutum 300, sai ya tawaye ya koma. Sauran mutum nawa kenan? Eh, sauran 700. To mutum 700 suka ƙaraso filin Uhudu, mutum 700 za su gwabza da mutum 3000. Haka yaƙin ya gudana. To shine Allah ke ga manzan Allah ya ga sahabbai, bai ishe ku ba Ubangiji ya karfafe ku ya taimake ku ya saukar da mala'iku mutum 3000 su yaƙi tare da ku? Ya zalace mala'iku 3000 sun zo. To ai kawai dai wani bishara ne Allah ya musu. Mala'ika, akwai mala'ika da zai ɗauki duniya ne kai ta yadda ya ga dama. To kaga ce ya zo zai faɗa da wani mutum guda ɗaya ko wasu tsirarin mutane mutum 3000, ai ko iska baki sa ku zai hure su dukansu. To amma sai zama wani albishir ne ga su mu'minai su san cewa dawa suke tare. Sai ya ce bala ko eh haka ne, in tasbiru, to matsala kenan. In tasbiru, in kun yi haƙuri, ala liqa'il aduwi, a bisa gamuwa da abokanan gaba. In tasbiru, mana wannan wani ka'ida ce ta Allah, ita in tasbiru, in kun yi haƙuri. In bai haƙuri ba fa za a yi nasara? Allah ba zai kawo taimakonsa ba. To yi za ka ce mala'iku ba su so yaƙin Uhud ba, saboda wannan in tasbiru din an karya ta. Bala in tasbiru, in dai kun yi haƙuri. Kaga saɓanin yaƙin Tabuka, yaƙin Badar kenan. Shi Allah sai ce ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wa dhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Sai ce wa diwala wa rasulahu wa la tanazu fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Kaga wasbiru ta zo. In kun gamu da abokan gawa ku tsaya ku cije, ba gudu babu jada ba, kar ku ja da baya. Haka Allah ya ce. Ice kuma ku ta zikiri, ku ta ambatan Allah, ai ta kabarbari, ana salati, ana hailala, in ji Ubangiji madaukakin sarki. Shine wa zakuru kasiran la'allakum tuflihun. Sai ce ku yi Allah biyayya, ku bi manzon Allah, banda jayayya, wancan ija wancan ija, sai ku karya, sai ƙarfin ku ya tafi, sai a nasara da ku. Sai ya kuma wasbiru, ku yi haƙuri, domin mai inna Allah ma'a sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. To sai suke haƙuri din kuma sai aka yi nasara. To na kuma zaka ce su yi haƙuri a nan, in tasbiru, in kun haƙuri, kaga wani sharaɗi ne kenan, sai sun haƙuri taimakon zai zo. To rai haƙurin su da suka yi da kuma can aka ce wala tanazu suka yi jayayya, to ya ka sama kasi can ba wannan jayayya kuma ba wata matsala, an yi haƙuri kuma an zikiri an hailala, to ike sai taimakon Allah ya zo. Nan sai aka samu rashin haƙuri. Rashin haƙuri, annabi ya ce ko kun ga an kewaye mu ana takarkala mu, ice da rumat, su waɗanda aka sa masu sojojin sama na kan dutsen Uhudu, kar ku sauko, ko mun nasara kar ku sauko. Haka Allah ya ce, manzo Allah ya ga musu. Kuma ko gani kuka mun yi nasara muna iban ganima, kar ku sauko, ku tsaya a nan gurin. To kuma ga musu nan ya ce wala tanazu wa tafshalu wa tadhhabu rihukum, banda jayayya. To ana samu akasi, sahabban manzo Allah suka yi nasara suna iban ganima kuma sai jayayya.
Ai mu sauka, a ai annabi ya ce kaza, wancan suka ja, wancan suka ja, wancan suka ja. Shikenan sai aka sauko, kafirai sun tsorata, sun fita a guje suna ihu, sahabbai kuma sun raka su ana ta kwasar ganima. Kai, mu ba sauka mu kwasa. Suka sauka suka ban mai umarnin manzon Allah. Kaga an samu akasi ko an jayayya, kuma ba haƙuri ba, kuma ba abu umarnin annabi ba. To anan kada yaƙin Uhud take da duk wani arni an buge shi, duk madauka tuta na faɗa ran rufewa sama da mutum 10 duk an buge su sun mutu. Sai dai alkaɗai ya buge madauka tuta mutum 9 shi kadai. Ga su Uthman shi ma ya kashe madauka tuta mutum 3. Duk wanda ka gani da tuta mutsiyaci ne a can ɓangaren kafirai. Duk wanda ga mai tuta mutsiyaci ne, ba ƙaramin barde ba ne. In kuma a ɓangaren mana an ba da tuta, to mutum ba ƙaramin jarumi ba ne. Amma madauka tuta ma ta faɗi, haka suka gudu. Amma haka nan suna sakkuwa, Allah sai cire tsoron da kafirai ke a zukatansu, sai suka kwana kada iyawo ba suka zo suka ritsa su, suka ta abin da suka yi a lokacin. To shine Ubangiji madaukakin sarki yake faɗa anan. Kuma da mace fali hadari lazina yukalifuna an amrihi ko an tusiban fitnatun aw yusibahum azabun alim. Masu saba umarnin manzo su duk tsoron kada wata fitina ta zaba ko azaba mai radadi. An saba ko ba saba ba, an sha wahala ko ba sha wahala ba. Hatta manzon Allah ga abin da aka masa, raunuka rututu a jikinsa, haƙoransa an karya, an fasa kansa, sallallahu alaihi wasallam, a wannan yaƙin saboda me? Saɓani da aka samu. Yasa jayayya ba ta da daɗi. Kaga mu babu ranar cewa ran da za ce musulunci musulmi sun daina samun kaskanci a duniya, to za a daɗe ko sai an daina samun wannan jayayya da muzanta juna, sannan Allah zai kawo taimako. Wannan dole ne. Duk tsarkin ka bai kai tsarkin sahabi ba, duk tsarkin karni ka bai tsarkin karnin da manzon Allah yake ba. To amma ga zamanin annabin an samu matsala irin wannan, ga annabin a ci, ga kuma abin da ya faru. Allah ya kiyaye. To zai ce in tasbiru, in kun yi haƙuri a bisa gamuwa da abokan gaba, wa tattaqullaha fil mukhalafati, kuma kuka ji tsoron Allah, dole sai da tsoron Allah, kuka ji tsoron Allah wajen barin saba umarnin annabi. Saba ma umarnin annabi saba umarnin Allah ne. Kuka ji tsoron Allah wajen saba umarnin annabi, to ya tuku min fawrihim, su kuma waɗannan kafir suka zo muka ta nan ɓangaren, ma'ana kamar ta wajen ɓangaren ganin su suka zo da nufin yaƙakku. To da an ce za a ba ku mala'iku taimako mutum nawa? Mala'iku guda 3000 ko? Sai ce za yamdudukum rabbukum bi kamsati alafin minal malaikati musawwami. Allah zai karfafe ku ya taimake ku da ma'ana ƙididdigan mala'iku 5000 musawwami, suna ɗauke da rawani, bi ƙasar wawu fata ya ai muallimina, ana gane su da wata sifa ta su. A Badar wa sabar sun yi haƙuri, kuma Allah ya tabbatar da alƙawarin su da ya katarta ma'ahumul mala'ika ala khayl. Suka ga in aka ga mala'ika akan doki da jan rawani, to an ce mala'ika ne kawai. Kuma suna rawani suna sakin ala aktafin a basa bayan su, in sun daura rawani sai su kai a baya, to alaman mala'iku kenan. Amma na a yaƙin Badar, ba a yaƙin Uhud ba. A yaƙin Badar an ce yaƙin Uhud tunda an ce in tasbiru, in kun haƙuri, ko ba su yi ba, to ba su yi gaba ba, su sauko ba. Amma a yaƙin Badar sun zo. Allah ya faɗa a Qur'ani ko dan shi dan ina cikin kafiran Maka ina ziga su, wa idza zayyana lahum shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum falamma tarat al-fi'atani nakasa ala aqibai wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawun inni akafu Allah wallahu shadidul iqab. Ina ziga su, ku ci gaba muna tare, ba wanda zai nasara da ku tunda muna tare da ku. Haka yake ziga su. To yake nan shedan sai ga matsala, sai ga mala'iku suna sauka, tunda shi na ganin su, tunda ga kana kasa alhaqi bai sai ya ja da baya. Wani sahabi na manta tuna sai ke ta to ka zo mutum ne ce a'a, na ga abin da baku gani ba, inni ara ma la tarau, ni na ga abin da baku gani, kuma kwata ne. Yace ni aka kula ina tsoron Allah. Shedan da ka to ba zai tsoron Allah ba tunda matsala ta faru, sai ya gudu. Na kuma mala'iku suka zo aka dinga gille su. Sanadin wannan nasara kenan, wancan in tasbiru wa tattaku, suka yi haƙuri kuma suka ji tsoron Allah ba jayayya, to Allah zai cika musu alƙawari. Nan kuwa dama sai a sayar in tasbiru, in kun haƙuri kuma kuka ji tsoron Allah, da kun ji tsoron Allah to Allah zai kama komai na taimakonsa. Ba ta kuka ji tsoron Allah, to ha Yumdidukum rabbukum bi kamsati alafin min al malaikati musawwimin ko musawwimin bi kasr wawi wa fatahiya, duk ina kai duk ɗaya ne. To kuma Allah ma'ana zai da ku da mala'iku 5,000 musawwimin, mana ana gane su mana da irin rawanin da ke kansu, to kuma masu alama. To haka Allah madaukakin sarki ya ce gaba.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
To Allah ya ce ma ja'alahu Allah, Allah bai sanya wannan saukar da mala'iku da zai ba a gare ku wajen taimaka ku da ƙarfafa ku illa bushra lakum, sai zai zama albishir ne gare ku. Mala'iku har 5,000, wanda ku ce 1,000 can suratul Anfal ko 1,000 murdafin, daga nan suka karu suka yi dubu na aka karo 2,000 suka zama da kenan 3,000, daga nan kuma karo 2,000 suka zama na 5,000. To mala'iku 5,000 su kansu kafiran Uhudun ma Badar din mutum su 1,000 ne, to mala'iku 5,000 sun zo. To me za su yi? Ko dai wannan albishir ne Allah ya wasu sahabbai, ko da ma sun fi ƙarfin ku to ga taimakon da Allah zai muku. To balle kuma mala'ika fa, mala'ika ko mutum 1,000 aka ce za a kawo ku, za ku da daɗi. To wannan wa ma ja'ala kullu, Allah bai sanya wanda ba sai me illa bushra lakum, dan ya zama albishir ne a gare ku. Wal tadma inna qulubukum bi, kuma dan zakatanku su natsu cewa ko da kafire sun muku yawa, sun fi ƙarfin ku, sun fi ku tanaji, sun fi ku lafiya, sun fi ku ƙarfi, to ku Allah yana tare da ku. Kataballahu al-aglibana ana wa rusuli inna la qawiyyun azizun. To lalle ko tunda Allah ya ce mu za mu rinja ni da manzona ko da manzannina. Annabi Muhammad na cikin manzannin Allah ko? To anya za a yi nasara da sahabbai kuwa? Za a yi nasara da manzan Allah? Ba zai yi ba. To wannan dama albishir ne gare ku, don kuma zai kwalita da inna qulubukum bihi, don kuma zakatan ku tunku da shi. Kada ku ji tsoro min kasratil aduwi wa qillatikum, saboda yawan makiya, saboda kuma da me ma'ana ku ba ku da yawa. Makiyan ku kafirai ga su nan rututu ko dururu ko kuma ga ku yan tsurgul ba ku da yawa. To ai Allah yana tare da ku, ba a kare ƙarfin Allah kuwa, ita gaskiya ba a karya ta sai da ba ta wahala. Waman nasaru, shi taimako bai zuwa daga gun kowa illa min indillahi, sai daga gurin Allah al-azizi mabuwai alhakim gwani. Duk taimakon wanda zaka nema, idan Allah bai taimake ka ba aikin banza ne. Duk gatanka takama kake, babanka ne yake gatan taka katsam, sai aka zo Allah kuma sai ya ɗauki uban naka, sai kuma me? Ko wani aboki naka ne mutumin ka kun shaku da shi, Allah mai arziki ta sanadin da kake huta kake takama da shi, to Allah kuma sai zai ɗauke ransa, to sai ya kuma kenan. Ko kuma Allah ka fara ku samu saɓani tsakanin kai da shi din, ai duk ana wannan. To duk wani taimako ka nemi taimako gurin Allah. In buwaya kake nema, nema gurin Allah. Man kana yuridul izzata falillahi izzatu jami'a, ko duk mai neman wani buwaya to ka nema gurin Allah. Ba a neman buwaya ta ɓangaren saba Allah ce wai sai kai wani abu na sako sannan Allah zai daga daraja ka ko kima ka, wannan duk ƙarya ne. Ma'ana rudin shedan ne, dan shedan ya batar da kai. Ma'ana man kana yuridul izzata falillahi izzatu jami'a, kawai Allah ya sa mu dace. Wa man nasr, babu wani taimako da yake daga gurin kowa illa min indillah, sai dai daga gurin Allah. Allah ya taimake mu. Al-aziz, Allah mabuwayi akan komai. Al-hakim, Allah kuma gani, yu'tihi man sha, Allah kuma zai iya ba duk wanda ya ga dama. Ko me waye ce, mulkin ne, duke ce, komai Allah shi yake bayar da shi. In ka nema gurin Allah, Allah in ya ga dama sai ya baka. In Allah ga dama sai ya baka. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Komai ka nema gurin Allah, kuma komai yana cikin Alqur'ani. Komai da ka sani. Ma farradana fil kitabi, komai yana cikin Qur'ani. In buwaye duniya kake nema tana Qur'ani, in buwaye lahira kake nema tana Qur'ani. Ko menene ka nema cikin Alqur'ani Allah zai baka. Babu abin da babu, sai da abin da baka sani ba. Wanda baka sani ba kuma ka iya fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Allah sa mu dace. To wannan shine ya ce.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
To liyaqda darafan min allazina kafaru, dan Allah ya halakar da wani yanki daga cikin kafirai. Muta'allaqu bi nasrikum ay li halaka darafan min allazina kafaru, dan Allah ya halakar da wani yanki daga cikin kafirai bil qatali, a karkashe su, wal asr, kuma a ribace su, aw yakbitum, ko kuma ya kaskantar da su, ya tabar da su, ya zillukum, ya kaskantar da bil hazimati, wajen karaya. To Allah dan haka Allah ke cewa ko saukar da yaƙin ko kuma me. Kuma in ban manta ba, wannan cewa Allah ya taimaki sahabban manzan Allah ko ya taimaki annabi da mala'iku, in ban manta ba, ai Ubangiji madaukakin sarki muna shan faɗa, duk abin da Allah ya ba wani annabi na wata baiwa ko ta mu'jiza, to sai ya ba annabi irinta ko kuma wacce tafi ta wancan annabin da aka ba. Haka ne ko? Ai kaga Annabi Sulaiman, me ake cewa? Shi shaydanu a gumina ce mane gusu na lahu wa ya'maluna amalan duna zalika. Shaydanu aka bashi aljanu su zake mai aiki duk abin da yake so, kuma dole su yi, ba inda za su yi. A yi cikin kogi a nutsa, fito da abinci ko a fito da gwalagwalai, ina tsaye, kuma dole aljani, kuma shi mutum ne. Wasu ya ce wai ruwa biyu ne. Annabi Sulaiman mutum ne, ba wani ruwa biyu. Kuma sannan Allah ya bashi darduma, darduma aka saka ta katuwa, za a da rundunar yaƙi kala kala. Wali Sulaiman riha guduwa shaharu wa rawahuwa shaharu wa salana lahu ayna al-qidr ko wa min al-jinni man ya'malu bayna yadayhi bi izni rabbi, har zuwa mai zaki min anamra mai zaki min azabi sa'ir, ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifani kal jawabi wa qudurir rasiyat, imalu ala Dauda shukura wa qalilu min ibadiy shakur. Ko sai ce falama qadaina alaihi al-maut ma dallahum ala mautihi ila dabbatul ardi takul min sata falama karra tabayyanat al-jinnu allaw kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azabil muhin, har zuwa ƙarshe. In aikin gona ne haka za a zuba katan fage, a zuba aljanu su ta yi, ina dogari na kallon su. Kuma Allah ce duk wani karkace wannan umarnin Sulaiman, Allah ce za mu azabtar da shi azaba kuma ta wulakanci, dole su har lokacin da ya zo yana yi ya dogara da sanda yana kallon su, Allah ya kawo hukuncin mutu a kansa, ya mutu ba su sani ba. Kaga da sun san gaiba, da sun san ya mutu, aiki na wahala. Ma dallam ala mauti ila dabatul ardi, sai gara ta zo ta cinye wannan sandan, ya gutsire sannan suka ga faɗi. Idan aljani na nan baya bai sai ya sami miki a cikin nan ba, in ba shigowa ya gani ba. Kai ka su ruɗe ka, ƙarya ne, ba abin da za su yi maka. In dai aljani ba shi a gun bai san ga Allah faɗa. Allah kanu ya'lamu da gaiba, da su sa abin da ke a ɓoye, ma halabi su fil azabil muhim. In sun gwada ga na kai kam ina kallon su, kuma yi ba mutum ka bali ga ya canza zama gawa ba, annabin Allah ne. Suka daɗe sai bacin ya faɗi suka gane cewa ya mutu. Shi aljan bai san gaibi ba. In ka shiga daki ka kulle, sai dan ya shigo, tunda zai shigowa ko ka kulle, amma ina waje bai san me kake ciki ba, kuma bai san abin da zuciyarka ta kulle ba. Ƙarya yake ƙwarai kuwa. Sana abin da zuciya ta kulle sai wa? Sai mai ita, mahalicinta Allah. Ko annabi Allah nake bashi labari sai ce kana kaza da kaza da kaza a zuciyarka. To kaga shi mala'iku, shi an bashi aljanu ko? To shi kuma Allah ya ba manzon Allah mala'iku. Kuma sannan aljannin ma Allah ya bashi. Wa idza sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran ko? Falamma hadaru qalu ansitu, har zuwa ƙarshe ayyukan aljanu ne. Kuma zuwa sun je sun mashi mai kira, sun taya cikin ƴan uwansu, sun je sun yi wa'azi. To wannan baiwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk abin da Allah ya ba wani annabi, to Allah ba manzon Allah irin wannan ko kuma abin da ya fi wannan. Ga wannan saƙa darduma ta wuri tana tafiya, kai akan doki sai kai tafiya mai kai tafiya wata guda zaka wannan tafiya. Bacin barin manzon Allah, mu ma tun a zamanin annabin aka bayi buraka ya hau sama. A dare ɗaya ije Baitul Maqdis akan buraka din, da kana kuma tafi har sama har Sidratul Muntaha. Wani annabi ne sa ba wani annabi ne samu a duk annaban Allah sai shi kadai. Sana bacin barin manzon Allah ga jirgin sama, mu ma tafiya shekara guda a cikin awa 4 da 'yan mintuna sai ka je Makka. Da ko sai an shekara ana tafiya. To kaga duk wannan baiwa ce ko mu'jiza da Allah madaukakin sarki ɗauka ya ba manzon Allah, wacce bai ba wani annabi daga cikin annabawa ba. Allah sa mu dace. Aw yakbitahum ko yaqda darafan min allazina kafaru. Wannan dan Allah ya halakar da wani yanki daga cikin kafirai. Aw yakbitahum ko kuma ya kaskantar da su ko innal ladzina yuhaduna Allah wa rasulahu, sai ce Kubitu kama kubita allazina min qablihim wa qad anzalna ayatin bayyina. Innal ladzina yuhaduna Allah, lalle waɗannan da suke jayayya da Allah, suke jayayya da wa? Da manzon Allah, kubitu, za a tabar da su, za a kaskantar da su, kamar inda aka kaskantar da waɗanda suka zo kafin su su zo. Bacin hakika mun riga mun saukar da ayoyi, haka Allah madaukakin sarki ba kubitu na mace auya kabe da ko kuma Allah ya tabar da su, ya kaskantar da su, fayan kalbu su koma, yarji'u su koma ka'ibiyin, suna tababbu. Wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala. Su koma ma'ana a taɓe, abinda aka zo nema ba a samu ba. Ko yaƙin Uhudun da ake cewa ba a yi nasara ba, ai an yi nasara. Ko da an karkashe sahabbai, ai abin da suke nema ba su samu ba. Ai sun zo su kashe Madina ne gabaki ɗaya, haka bata faru ba. Ko a kashe manzon Allah, haka ta faru? Bata faru ba. Ko kuma su an kashe nasu. Kuma banda wancan matsalar da abin da zai faru a Uhudu sai ya fi na Badar, banda matsala. Kuma da Allah yayi ne ma'ana dan me? Dan aya mu gane. In dai za mu samu kama irin inda sahabbai a Uhudu suka samu kansu, to mu ma kuma muna da matsala. Ko ga yanzu haka ne, musulmai yanzu ba su da wata izza a duniya, ba su da izza. Duk ƙasar da ƙasar Amerika ta harare ta, ta ji tsoro illa kalilan. Duk ƙasar da Amerika ta harare, Amerika kuma kaga daula ce ta kafirci, ba abin da ba ta ƙauna irin musulunci da musulmai. To wannan duk sakaki ne, mun fi su kuɗi. Duk duniya ba inda Allah aji arziki irin ƙasashen musulmi. To me kawo wannan? Wannan abin da Allah ya kawo nan gun, to shine dalili, shine dalili. Duk arzikin fetur ne ina can, duk wani abu da kan da gwalagwale duk ina yankin ga ilal ardati barakana fi, haka Allah ya ce, ƙasar da muka mata albarka, nan yankin duk wata albarka tana nan gurin. To amma su sun gane, sun hana mu sakat mu ci arzikin wannan gurin, saboda sun fi mu ilimi. In ka zo gun da ake ta Najeriya, ita ma da take da albarka, ai gun da yake albarkan nan din aka fara kafa musuluncin da ma sun hana a zauna lafiya. Yankin Sokoto, Zamfara, Kebbi ne, ana zauna lafiya a gurin? Ai gwala gwale, saboda arzikin kafa daular musulunci a gurin. Can kuma sanadin duk wani annaba ne matattarar annabawa, to sun hana gun zama lafiya. Ga arzikin an hana kuma a ci arzikin. Saboda mai? Saboda mu san kanmu ba. Dole sai an haɗa kai. Ma kowa zai ja ba ya ce shi ne, wanda ya ce shi ne mai gaskiya, kuma ƙarya ne. Ita gaskiya ɗaya ce, kowa ya santa. Musulunci kuma ɗaya ne. Dole sai da haɗu akan ma'ana fala tamutunna illa wa antum muslimun. Amma da aka yi amfani da bajo, to ba da za a zauna lafiya. Kowa in ba bajo irin bajan ka ne da shi ba, to ganin ka yake kai ba daidai kake ba. Kowanne kuma haka ne. Kuma zamanin da annabi bai sa wani bajo ba, haka sabai ba sa wani bajo. Bajan shi kenan musulunci. Wallahi musulunci dai musuluncin nan shine. Allah sa mu dace. Dole sai an kauda san rai, dole sai an kauda me? San rai. Wallahi tallahi sannan za a zauna lafiya. Mu je.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Laysa laka min al-amri shay'un, ko? Allah ya ce laysa laka min al-amri shay'un, wani abu na wani al'amari ya Rasulullahi ba shi a gare ka, ba gunka yake ba. Bal lillahi al-amru, ko al'amru lillahi, duk al'amari gaba ɗaya gun Allah ke. Fasbir, ka yi haƙuri, fasbir, ka yi haƙuri. To sai a ce wannan ce ba abin da annabi zai iya maka. An ce al'amarin ba a gurin annabi yake ba. Gashi laysa laka min al-amri shay'un. To wannan akwai dalilin saukar wannan aya. Allah ce da manzo Allah fasbir, ka dai haƙuri. Wannan kamar yana hadisi yazo a can Ibn Kasir ne ahi ma'ana a yaƙin Uhudu da aka yi wa manzan Allah raunuka, aka karya haƙoransa, ai manzan Allah ya magana yake cewa kaifa, ma'ana lokacin karya haƙoransa jini na zuba a fuskarsa, yake da kaifa yuflihu qaumun fa'alu hadha bi nabiyihim wa huwa yad'uhum ila rabbihim in fa anzala Allahu laysa laka min al-amri shay'un. Annabi ya sha wahala a yaƙin Uhudu kamar ina maka dan fada a baya, amma dai ga hadisi annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lamma kusirat rubaiyatahu wa shujja wajhahu yawm Uhud shakka zalika ala sabihi shakkan shadida hak wa qalu law da'awta alaihim fa qala inni lam ub'as la'anan walakinni bu'istu da'iyan wa rahama. Abinda wannan Hadisi yake faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka karya haƙorinsa, aka kuma ji mai ciwo a fuska, jini na zuba. To wannan abin ya yi kunci a kan sahabban manzon Allah, kunci mai tsananin gaske. Suke cewa da manzon Allah, law da auta alaihi ya rasulullah, me yasa ba za ka musu mugu addu'a ba? Annabi ce, inni lam ub'as la'ana, ice ni ba aiko da zama mai yawan tsinuwa ga mutane na ba, walakin ni bu'istu da'iyan wa rahama. Sai ni Allah ya kona zama da'iyan, mai kira zuwa addinin Allah, wa rahama, kuma zama mai rahama ga al'umma. Ya yi wa nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran, sai ya ce wa naziran wa da'iyan ila Allah bi izni wa sirajan munira. Shi annabi mai kira ne zuwa ga addinin Allah da izinin Allah, kuma annabi fitila ne mai haska duhu. Duk iya duhun gari annabi zo gari sai ya haske. Sanda ya zo duniya duk hauka ake da kafirci da rai hankali, amma shi kadai ne musulmi a lokacin, kuma shi kadai ya haska duniya. Ya ce da shi ba haka yake ba, saboda sun ga abubuwan yayi yawa, an karya haƙoransa, an ji mai ciwo a fuska, an fasa kan annabi. To shi suke wannan magana kawai, ya ai musu mugu addu'a. Mace a'a, ni ba akwai mai al'ana mai yawan al'anta mutane na ba, walakin bu istu da'iyan warhama. Ni akwai ma'ana mai kira zuwa ga Allah, kuma ni zama rahama ne. Allah ya ce ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin, ko shi Allah kawai dan ya zama rahama kuma ga kowa, mutum, aljan, dabba, kowa, har mala'ika. Dan Allah ya tambaye shi, manzo Allah ya tambaye malaka Jibril, hal asabaka min hadhihi rahmati shay'un? Wa wannan rahmat ta da Allah ce ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin, kai ma ta same ka? Yace ya rasulullah, kware kware kuwa, kuntu akshal aqiba fa amintu bi sana'i Allah ta'ala alayya. Yace na kasance ina jin tsoron ƙarshe na, dan na ga inda ta kare tsakanin Allah da shedan, shekaru dubbai ina bautar Allah, ina aiki, shine babban malami a sama ta ɗaya har ta biyu har ta uku har ta huɗu ina karantarwa, amma lokaci ɗaya suka bata da Allah, kuma Allah ya tsine mai albarka. Sai tun daga nan ice nake tsoro, shi da kuntu akshal aqiba, ina tsoron ƙarshe na, fa amintu, sai na samu aminci bi sana illahi ta'ala alayya, da yaban da Allah in zi quwwatin inda zal arshi makinin mudayin samma amin. To tun daga nan ya ce na tabbata cewa Allah ba zai wulaƙanta ni ba. Tun daga nan annabi kenan, rahamar annabi kaji har shugaban mala'iku ta sama. Sana ko na hadisi daga Umar dan Khattab, Allah ya kare da gare shi, ma ya kawo irin wannan hadisi. An Umar an da qala fi ba'd kalami, bi abi anta wa ummi ya rasulullahi, laqad anuhun ala qaumihi, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Wa qala ta'ala aidan, fad'a rabbahu anni magalu kadzaba qablahum qaumun nuhin fakadzabu abdana wa qalu majnunun wasdujir, fad'a rabbahu anni magalubun fantasir, ko fafatana abawa bas samai bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudira wa hamalna ala zati alwahin wa dusir. Ce ya rasu, ya ce law da auta alina misla la halakana min indi akirina, fa laqad udiya zaharaka wa udumi wajhika wa kusir rubaiyataka, fa abaita an taqula illa khairan, allahumma ghafir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Abinda shi Sayyidina Umar ya ce a wannan hadisi, ya ce ina ba da fansar kaina ya rasulullah, uwata da ubana akan rayuwarka. Abinda Umar ya faɗa kenan cikin shakin zancensa. Yace annabi Nuhu yayi addu'a ga mutanansa, ya ce rabbi la tadhar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tadhar, zuwa ƙarshe. Yi addu'a a halakar da duniya gabaki ɗanta, duk ɗinta a halakar da ita. Amma kamar sai Allah ce lan yumina min qamika ila man qad aman, ba wani zai ƙara zama musulmi. To ya ce to a halakar da duniya gabaki ɗaya. Shine faɗa rabbahu ani magalibin fantasir, ya addu'a Allah ya ba, Allah ya taimake ba nasara kan waɗannan, tunda an ce duk wani za a haifa ma to dan isa za a haifa. Idan ko dan iska lamba 3, to aka ta haifa, to lamba 1 za a haifa. Duk iya iskancin mutum, to in ta haihuwa to wani zai ba sai ya fi iskanci. Haka Allah ya ga annabi Nuhu, ya ce to da ta dar alal ardi min al kafirin, a duk halakar me amfanin su, Allah ya halakar da su. To sai ce law da auta alaina misla, Ya Rasulullah, da zaka min addu'a kwatankwacin wannan, ya ce la halakana min indi akirina, dukkan mu ƴaƴan mu jikoki da duk mun halaka. Abin da gama kenan. Yace wala qawada wadiya zaharaka, an ba taka gadan bayan ka. Akwai dan isa uku bata bin mu'aini mu'aidin ne, manzon Allah ya ɗora goshi a ƙasa yana sallah, ya zo taka nan rakabati, sai da idanun manzon Allah suka burbuto. Saboda tsaban mara mutunci an wa annabi wannan. Yace kuma an karya haƙoranka na gaba, an jinanta fuskarka, an da wani Amr bin Qamiyata ya zo daga takobi sari kan annabi, sai da kwalkwalin ya karye kusoyi bisa kali kan annabi. Amma ya zo aka sa haƙori aka cire, jini na tsartuwa har guri biyu. To amma manzon Allah maimakon yi addu'a can sai ce Allah mahadi qaumi, Allah ka hir mutane ba su sani ba. Na gode ce Allah magafir li qaumi, Allah ka yi mutane na gafara ba su sani ba ne. Da magani a gonar yaro, yaro bai sani ba. Inda sun san waye, ai da ba sai mai haka ba. Ɗansu a garinsu, arziki a garinsu kuma suka kora arziki. Sallallahu alaihi wasallam, arziki a gari suka kore shi. To shine wannan, in ba dan da haƙurin ba, tunda an ce bala in tasbiru ko tattaku, sai an yi haƙuri kuma an ji tsoron Allah za a yi nasara. Ko harka ce kowace iri ce sai kai haƙuri. Ko noma kake a gonarka sai kai haƙuri, tun daga shuka ke tare no kana me kake haƙuri kake har zuwa wani lokaci da zaka ci nasara abu. To haka zai kai dinga haƙuri kana so ka ci ribar lahira. Ta haka almar kukin saki tsara mana. To kaji manzon Allah duk wannan amma sai ce fa baita an taqul illa khairan, sai kaji ka faɗi komai sai dai alkhairi, kace Allahumma ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah kai gafara ga mutane na ba su sani ba ne, da sun sani ba ba za su yi mai haka ba. To manzon Allah mutum ne mai haƙuri, kuma bacin haƙuri ana son juriya. Ina da haƙuri kuma ina da me? Ina da juriya. Haƙuri ga juriya. Magana ta ƙarshe akan haƙuri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da shi in an faɗa a Qur'ani ka gani to shi haka halin nashi yake yi yake. Ba mu da za mu karanta wani kuma dan haƙuri wani kuma mun ga da ba ne mu ce sai mun ɗau fansa ba. Shi dukkan sa haƙuri ne sallallahu alaihi wasallam. Na faɗa lokacin da ya je ɗa'ifa ya dawo, kaga ma an mai irin wannan duka da ihu da jifa, ya baka aka mai jina jina, ya ce wannan wulakancin ya fi na Uhudu wahalar da shi an ji annabi. Amma da ya zo shi ma shigo shingen Utubatu ɗan Rabi'a, ai kaga sun ake ba wasu ya kai mai abinci da ruwa ya ci. Magana ce doguwa, amma abin da nake son kai gai, Allah ya koma mala'ikan dutse da Jibrilu suka zo. Mai mala'ikan dutse ya ce ya Rasulallah, ni ne mala'ikan dutse, Allah ya ƙone zuwa gare ka. Allah ya ga abin da aka yi maka a Ɗa'ifa, kuma Allah ya fusata mutuƙa, amma Allah ya tuna da umarnisa duk abin da kake so ni shi zan yi. Ni ne mala'ikan dutse, in kana so za a ɗauko Ɗa'ifa gaba ɗaya ta ɗora ta kan wani dutsen haka, a ɗauko wani dutsen kuma a yi niƙan mata, a niƙe gaba garin gaba ɗaya. Ya kake ganin kai ne dan Allah? Ka ce za ka yi kawai. To ko ma annabin Allah ne, Annabi Musa za mu haka dan Allah? Eh, amma mai Allah sai annabi zai ce masa Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiri mutane na ba su sani ba ne. Yace kai bal arju an yakhrija Allah ta'ala min asala bihim man yabudu wa la yushriku bi shay'a. Yace abin da nake buƙata ni a cikin mutanen na a fitar da mutum ɗaya wanda zai bauta Allah shi kadai, to ya fi duk a ce da mutum ɗaya da ce a gargara ko mutum ɗaya ne a samu a garin, a ce Allah ka shirye su. Shi kan yi mala'ikan dutse dai kalle shi ya ce oh, ya ce anta kama sammaka rabbuka, ce kai ka tabbata in Allah ya ce maka haka kake, bil mu'minina ra'ufu rahim. Shi abin da aka kenan, abin da aka kenan kuma bai kuma ga abin ba. Ko da aka yi ridda zamanin sayyidina Abubakar da ba ai ba, daga Madina Makka sai Da'ifa duk ba ai ba, saboda addu'ar manzon Allah da ya musu da kuma haƙuri da duk sai da suka zama musulmai saboda addu'ar manzon Allah. Da kaga mu kuwa to amma an ce laqad kana lakum fi rasulillahi, sai dai mu koyi ba dan kwatanta. Akwai haƙuri kuma akwai juriya. Haƙuri daban, juriya. Wani yana da haƙuri amma ko da ya ga an zage shi ma sai ya juya. Dama duk mutum ko ne iri biyu ne, nan sanyi nan zafi. Da mutum ya sai ya juya wajen zafin sai ga zafi ya fita. To shi manzon Allah ina amma kuma zaga ba haka ba. Kaga shi irin wannan malaka da ƙasa aka aiko aka ce an hore Musa duk abin da ke so da ƙasa ta yi ƙaru ta mishi. Eh, Karuna kai kuka ce Allah Karuna duk ina ke neman dan iska ya kai, duk ina ke neman mara mutunci Karuna ya kai. Allah ga ka ga Karuna. Allah ce to ka je ga Musa, na hore mai kasa duk abin da yake so te da Karuna te da shi. Ce ya arde ce ku zi kama shi. Sai ta danke nan iya wajen alwalan nan wajen idanuwansa. Iga ya shiga kuma ya san annabin Allah ne, tunda ma ta ci a taura ne. Ya ce Musa ka tuna zumunci kai haƙuri. Ya banza da shi, tana kama shi har ta zo gwiwa nan ina kiran shi Musa dan wa da dan ƙarfi suke. Karuna shi kuɗi suka tare na shi. Ya ce ne mai bakin ciki ne mai hasada, ya ga kuɗi ya bashi. Musa ina ta Musa kaza ta zo nan, Musa ta zo ta haɗe shi gaba kiɗin shi. Musa bai kalle shi ba. Allah ce da Musa dan baka san wahala shi ba ne. Kiran da yake da ya kiran su da na fitar da shi. Da Allah ya kira to Musa ba wasa. Eh, ka tuna zumunci mai banza da shi. To amma manzon Allah ba haka yake ba, shi ma hore mai kasa. An hore mai kasa kafin mu wuce. Haka ta zo ta kama Suraka ta dan Malik. Duk kuɗin da aka sa a kamo annabi shi ba wanda ya ga annabi sai shi. Yi murna kuma ce Muhammad ya ce na ganka. Zo da gudu zai banga da annabi kasa ta ka annabi ce kasa ta kama dokin ta kama yi wulwulo faɗo. Ya tashi ya gani ji tsoro ya ce ya je nemi aminci gun annabi, aminci annabi ce to ya ka koma. Ya koma ya fatina fa shi talaka ne fa. Raƙumi 100 fa. Ya buga ƙuri'a, ƙuri'a ta nuna mai ba sa'a. Ya kuma tuna kuɗin nan sai ya kasa ƙura. Sai kuma tafiya kan annabi. Ya ce ya arda kuzi ƙasa kama ta kuma kama wajen kusan nan ɗin doki. Ya kuma tunzura ya faɗo. Ya ce ya rasu al'amanatun amana. Ya ce to shi kenan na ƙyale ka, amma an ka kuma koma wallahi ta haɗe ka. Kaga so bi aka mai ba, amma wancan so ɗaya amma ya ce ta haɗe shi. To wannan da shi ne. Wannan aya kuma ba tana nuna cewa wai annabi ba zai iya wani abu ba. Annabi ai wani bayan Allah ma suna roƙon Allah, Allah yi nan take balle manzon Allah. Kuma kafin nan wancan waɗannan hadisan da aka kawo sun fi wannan daɗi. Ce alaysa laka min amri shay'un, annabi ya gaji yayi kaza, ba haka ba ne. Laysa laka min al-amri shay'un, ba wani abu na al'amari da ke hannun ka ya Rasulullahi. Bal al'amru lillahi, al'amarin gaba ɗaya ga Allah yake. Fasbir ka ya haƙuri. Ko? Illa an yi tuba ala ko dai har Allah ga dama ya karɓi tuban sai ya ƙyale su bil islam su zama musulmai, aw yu'adhibahum ko Allah ya azabtar da su, fa inna zalimun, da mun su dai azzalimai ne bil kubri tunda sun kafircewa ni'imar Allah. Gaba.
ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم.
Walillahi mulku ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai lillahi sun tabbata na Allah ne, mulkan wa kalkan wa abidan. Allah shine mamallakin su ko kuma shine mahalicin su, kuma dukkan su bayan sa ne, duk kowa ina bautawa Allah. Haka Allah ya ce. Amma kuma na gana zahiri ga kafirai, amma ce dukkan su bayin sa ne suna bautawa Allah. Duk kowa da kowa bawan Allah ne. Ko arma? Kowa bayan Allah ne, kowa bawan Allah ne. Baba Isa ga arna da aka yi nasu su cikudi su jut. Zai ba ga suna sallah, amma kuma an ce duk bayan Allah ne. Awalam yaro la ma khalaqa min shay'in ma khalaqa Allah min shay'in yatabayu zilaluhu an al-yamini wa shima'ili sujadan lillahi wa hum dakirun. Baka ganin bishiya ko inuwa, Kaga ta karkata wajen gabas ko wajen dama ko wajen hagu, ya ce asujada suke ga Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, kowanne da kasan ina tasbihi ga Allah. Kafiri ba zai alwala ya bauta, amma inuwa ta kuma ta je ta sajada ga Allah. Kaga bawon Allah ina bauta Allah bai sani ba. In ga rundunar sama da masu gaba ɗaya su ba sa saba Allah. Wal malaikatu hum la yastakbirun, su malaku dukkan su bayan Allah ba mai wa Allah tawaye. Tawaye ina nan mu mutane da aljannu, amma ko Allah ce kowa bawan Allah ne, kuma kowa ina bautawa Allah. To shine wallahi ma fis samawati wa ma fil ardi, abinda ke cikin sammai da abinda ke cikin ƙasa dukkan su na Allah ne, mulkan wa khalqan wa abidan.
Shi ya halicce su kuma dukkan su mallakin sa ne. Abin da ya ga dama da su shi zai yi. Allah baya gaggawa. In kafir ya fandare, in Allah ga dama sai ya bashi ya kai inda yake so. Allah baya gaggawa. Kai ba ne kace zaka zartar da hukunci yanzu yanzu na a'a. Shi Allah abin da kake gani kamar gobe, shi Allah yanzu ne. Kai kake gani abin an daɗe. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Kwana ɗaya a gurinka ko to kai kamar shekara 1000 ne, kamar shekara 1000 to kamar kwana ɗaya ne a gurin Allah. Kai shi ne shekara 1000 a gunka. To shi Allah kamar yanzu ne. Duk abin da ka samu rana ai ya riga ya zo. Ko kiyama tana nan an sa mata, ta riga ta zo kawai. Kullum man alaiha fan fi'ili madi ko ta ma riga ta kare kai kuma ga mu ai duk mun kare, kallon mu Allah yake. Wata rana sai mai sai fili. To haka ne. Wata nan kana nan kana nan kawai sai ga an waye gari tun ana ba ɗaya ba ɗaya, babanka ba shi, babanka ba ta, a ɗauke wancan. Wata nan ku ne yara kun zo kun zama manya a gidan. Yau za zuwa share ku gaba ɗaya kuma sake sabon zubi. Haka ne. Ko da muke karatun da mutum nawa ne muke ga yanzu duk muna ganin fuskokin su duk ba su. Kullum ga nan ina ganin su Alhaji hako yanzu suna ina? Ga su baba can gurin, ga su baba mun ka can gurin, yanzu fa duk ba su. To wata sai a gari na mamu duk mun zama fan, an share mu sai sabon zubi. Ko an girbe mu. To Allah sa ranar girbi girbi kyau dan arzikin manzon Allah. Amma ka ce an zo girbi mutum sun bata da Allah, to aiki ya lalace. Amma ka ce an zo ranar girbi kana munna ka tafi, arziki yayi. To muna fata Allah ya mana haka, amma sai mun haƙuri, sai mun haƙuri, mun dage da bin Allah. Faman kana yarju liqa rabbih fali amal amalan salih. Sai mun dage mai da Allah ba Allah kuma dinga bauta. Allah ya samu dace. Yaghfiru liman yasha, Allah yana gafara ga wanda ya ga dama ya gafarta masa. Kai ka ga mutum dan iska ne kace wancan ai dan wuta ne. Muna wannan ko ba ruwan Allah. Ya rage saura minti ɗaya in mutu sai wani abu, sai kuma Allah ya ƙyale shi. Fala ya amana makaran lahi illa alqawmul mai khasirun. Shirye-shiryen Allah ba mai amincewa da wani sai dai asararru. Kai yanzu yanzu na mutumin kirki, gobe ko mutumin banza. Haka Allah yake ikonsa. Mutumin kirki gobe ya zama na banza, na banza yau gobe ya zama na kirki. Hadisin manzon Allah ne. To fata ba za ka tabbatar ka kai ga nasara ba sai ran da ka cika da kalmar shahada. Kaga littafin ka a hannun dama, arziki ya zo, ba kai ba wahala ta duniya, ba kai ba wahalar lahira. Allah sa mu dace. Amma zama kai wahalallen duniya ne kuma ka zama wahalallen lahira. Eh, wahalallen duniya kuma wahalallen lahira. Kai duniya baka san daɗin ta ba, ka mutu kuma ka yi tazarci. Abinda zaka ci sai ka ci wahala zaka ci, amma kuma kana na kai sai ka saba wa Allah. Me ka wannan lalacewa? Ai gari mai saba Allah cikin walwala, ko a ce walwala ce ta zuga shi, amma kai talaka me kai ka saba wa Allah? Allah sa mu dace. Wa yu'adhibu man yasha, kuma Allah yana azabtar da wanda ya ga mai azabtar da shi. Wallahu Allah gafurun li awliyai, mai gafara ne ga masoyansa. Kai fatan Allah ya soka duk bautar ka, in Allah bai san ka wallahi ka ta zama ta banza. Ka dage da bauta Allah kuma kai fatan Allah ka bi ibadar taka kuma Allah ya soka. Wallahi duk ilimin ka Allah zai zara ilimi rabu da kai, ka mutu fanko. Wallahi watulu naba allazi atayna ayatina, Allah ce ko fansalaka fa atba'ahu shaytan fa kana min al-gawin walau shi ya ce la rafa'nahu biha walakinahu akalad ila al-ardi wattaba hawayhu famathulu kamathali al-kalbi in tamil yalhath aw tatruku yalhath zalika masalul qawmi alladhi kadzabu bi ayatina. Haka Allah ya ce bil amu ko wanda muka bashi na wata baiwa daga cikin ayoyi, idan babban malamin duniya, amma da ya girman kai mai Allah ya mishi, sai Allah ya zare wannan ilimi. Ai ba ɗabi'a malami bace kuma Allah baka ilimi kuma kana girman kai, wannan ba ɗabi'a manzon Allah bace. Kana da ilimi kuma kana rena mutane, wannan ba ɗabi'ar manzon Allah bace. To ga dai Bil'amu, sai ka zo ga ilimi kuma baka da mutunci ko kima gurin mutane masu mutunci. Wannan ba ta faruwa? To haka Bil'amu wani masu malace suke ma ai da abu ya tikke abin nan da ya haka zai ga abin a rubuce a sama. Fatawa a zo ya ce bai sani ba, ai da ya rubuta zai ganta ga tana a sama a rubuce zai faɗa. Bil'amu ya kai ga wannan matsayin ko baya addu'a ta faɗi. Yau Annabi Musa addu'a ta kama shi, amma ƙarshe ga abin da Allah ya mishi, sai zama kamar kare kullum cikin wahala.
In ka daga abin duka kare ha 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 ko in yi je ino ma ha ha ha, shi da kudu cikin wahala yake. To haka ne, ga kuna matasa kuna karatu, kada mutum ya zama karatun na reni, kuna ganin waɗanda ba su yi ba a banza. Ba su yi ba jahilan ne kawai ka ce wancan jahili, wancan jahili, i jahilan ne. Kai kuma da ilimin na kala sai karɓa girma, sai karɓa daraja, baka kima, baka da mutunci, baka da daraja tun a duniya. Lahira ka je baka da daraja, baka da mutunci. Ka yi karatu sosai, amma koyi ɗabi'ar manzon Allah, ka zama mai tawazu. Haka ne wannan. Wallahu gafurul awliya rahim, kuma Allah mai jin kai ne bi ahli da'atihi, ga masu mai da'a. Muje.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi da kuka yi imani da Allah, la takulu riba, kada ku ci riba, adhafan mudha'afa, mana ninkin baninki, adhafan mudha'afa, ninkin baninki, shine mana ƙara kuɗi ko wajen bahi ko a cikin harkar kasuwa. Dan Allah ya ce yamaqullahu riba wa yurbi sadaqat, yamaqullahu riba wa yurbi sadaqat, haka Allah ya ce. Ita riba Allah sir albarka ta yake, sadaka kuma Allah ya rene ta, ya sanya albarka a ciki. Duk abin da zaka tara da riba, to in kashi kafin ka bar duniya Allah sai ya raba ka da abin. Ko sai ka tara, ka tara, ka tara, ka tara, can Allah sai ya cire abin, sai ga asara ta zo, sai a can can sai a wai gari abin babu. Ko kuma a ga dukiyar Allah yana ka jin daɗin dukiyar, kullum tsimmai tsimmai da kai, ko ba bambanci tsakaninka da mai makwa dago. Leburan kan ya je dage sai ya haɗa miyar da kai ba za ka iya haɗa ta ba, ga kuɗin kuma. Gidan leburanka a ci abinci mai kyau, a ci a ƙoshi, gidanka kuma a yi cushe. Ga tuwo mai kyau amma kuma ba miya, tuwo ba miya menene? Ai cushe ne ko? Allah ya kiyaye. To ita riba Allah ce ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu, zai ce na fadhuru bi harbin min Allah wa rasulihi. Da ya kira masu tsoron Allah ce su kiyaye riba. A ƙarshe ma in mutum aka game bai daina bai ce to Allah na bai shiri, izini shiri za su yaƙi shi da Allah. Duk wanda kaga yana cin riba to jarumin gaske ne, ya zage dantse za su yi damba da Allah. Ka kuna ai jarumin gaske ne. An ce laifuka wannan kadai Allah ya faɗa ce Allah zai faɗa da kai riba. Sai hadisul qudsi, man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Duk wanda yake gaba da waliyina to Allah ce ina mai sanarwa za mu faɗa ni da shi, inji Allah, za mu yaƙi tsakanin ni da shi. To waɗannan su ne manyan jarumai masu gaba da manyan bayan Allah da kuma ciya riba. Su faɗa ne tsakaninsu da Allah. Anya faɗan nan zai kyau kuwa? Faɗa zai kyau kuwa don Allah? To dukiyar riba ba ta albarka. Duk abin da ba albarka ce ko to Allah ya kiyaye. To shine abafan mudha'afa, ninkin ba ninki. Bi an tadudu fil mali inda hulul ajali. Akai ma lokaci duk ga abin da zaka da duk ₦10 tana da kaza akai, shine riba. Ire-iren wannan dai Allah ya kiyaye. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku daina cin riba, in ji Allah. La'allakum tuflihun, ko ku ka samu babban rabo, ita ce aljanna. Allah ya kiyaye. Muje.
واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
Ku ji tsoron wuta wacce Allah ya tattalin ta gawa ga kafirai. Eh, wattaqun nara, ku ji tsoron wuta Allah ita ce uiddat lil kafirin, ma'ana kai tattalin ta gawa ga kafirai. Wuta ba tattalin ta ga musulmi ba, balle mumini. In ga musulmi mumini a cikin wuta, to shi ya kai kanshi da ƙarfin tsiya, amma Allah bai yi ta dan kai ba. Wattaqun nar lati, sai ce udu hannas wal hidayah, sai ce uiddat lil kafirin, ita dan duwatsu aka yi ta da kuma mutane. Wata madakal mata rabbika la aml anna jahannama min al jinnati wan nasi ajma'in. Za ta cika wuta amma ba masu tsoron Allah ciki. In dai kana tsoron Allah to ba kai ba wuta. Haka ne ko? Duk wanda ya je wuta bai da tsoron Allah, bai da imani. Eh, akwai mai imani da zai shiga wutar, shiga kamar yadda muka faɗa ko, amma ya ja kai mai zaman kurkuku zai fito, Allah ya kai shi gidan aljanna. Iya kwadadin inna Allah ga da maka zauna a wutar, sati guda ne ko shekara 7 ne ko shekara 10 ne ko shekara 1000 ne ko shekara miliyan 1 ne, duk dai zaman kurkuku ne.
Mutum ya lallasa sannan ya fito, sannan ya tafi aljanna. Amma dai mai imani ba zai tabbata wuta ba inda ya shiga ko ya shiga. To amma dai me kai ka wutar? In ban da dole mu zama mu so maganta ne. Allah ce wa in minkum illa wariduha, kowa sai ya gangara sai ka wuta bene ka ganta. Amma ba sai mu ce mu Allah saka da maganta. To amma Allah ce kowa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatiman maqdiya, kowa sai ya ga wuta, sai ya wuta kanta. Amma me masu imani an ce za su yi wuce fal ma ba su ganta ba, sai suna bace na siradi ina wuta. To Allah sa muna ciki. To gaba.
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Wa ɗiƙulla, ku yi biyayya ga Allah, war rasula, ku yi biyayya ga manzon Allah. In dai an ci abu Allah, sai an ci abu manzon Allah. In ka bi Allah baka bi manzon Allah ba, ka yi aikin banza. In ka so Allah baka so annabi ba, ka yi aikin banza. Dole sai ka so Allah sannan ka so annabi. Wa dole sai ka bi annabi sannan ka bi Allah, ka bi Allah ka bi annabi. Dole. La'allakum turhamun, ko ay muku rahama. Dole ne. Wa man yudi Allah war rasula fa ulaka ma alladhi an'ama Allah alaihi minan nabiyina ko wasiddiqin wa shuhada'i wa salihin wa sana ulaika rafiqa. Duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, to hi Allah ina tare da inda Allah ya nima tare da su, tare da annabawa da siddiqai da salihan bayi. Lalle ku abokantaka ta kyau. A waye gari a je lahira ga ka ga manzon Allah, ga ka ga manya-manyan annaban Allah, an gamu da arziki na har abada. Allah sa mu dace. Ana za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure kuma, Allah ya yafe mana.